Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta, masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Laraba 11 ga watan Jumada Ula shekara ta 1446 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina. Daidai kenan da 13 ga watan Nuwamba shekarar 2024 miladiya. Majalisar Wakilai a Najeriya ta buƙaci shugabannin makarantun fasaha na Najeriya da su samar da wasu darussa da za su katange matasa daga shiga aikin garkuwa da mutane da sauran ayyukan ta'addanci. Kwamitin majalisar kan makarantun fasaha a majalisar ne suka buƙaci haka yayin wani taro da shugabannin makarantun. Majalisar ta ce akwai buƙatar samar da darussa da za su kawar da tunanin matasa daga shiga ayyukan ta'addanci. Hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa a Najeriya NCDC ta ce an samu masu ɗauke da cutar zazzaɓin lasa a Najeriya mutane 3,372 daga shekarar 2022 zuwa shekarar 2024 da muke ciki. Dr. Jide Idris ne ya bayyana haka a Abuja wato jiya Talata yayin da yake yi wa manema labarai ƙarin bayani dangane da ɓullar cutar a Najeriya. Rundunar 'yan sanda a jihar Jigawa ta ce mutane 10 ne suka mutu sakamakon wani hatsarin mota da ya faru a ƙaramar hukumar Taura ta jihar. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar, Lawal Shisu Adam, shine ya bayyana haka, ya ce hatsarin ya faru jiya Talata a ƙauyen Yamfari kuma mutane 10 sun mutu nan take. Jami'an sojin Najeriya haɗi da mafarauta sun yi wata musayar wuta da 'yan bindiga da ake kyauta zaton yara ne ga Bello Turji. An shafe fiye da awanni 7 ana musayar wutar a jiya Talata yayin da 'yan bindigan suka yi yunƙurin kai hari garin Gatawa da ke ƙaramar hukumar Sabon Birni ta jihar. Shugaban ƙasar Isra'il Isaac Herzog ya yi wata ganawa da shugaban ƙasar Amurka mai barin gado Joe Biden a fadar White House da ke ƙasar Amurka jiya Talata. Ana zaton tattaunawar tasu wato da suka yi na da nasaba da hare-haren da Isra'ila ke kaiwa Gaza da Labanan wanda ƙasashen duniya suka yi ca a kansa. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan, madadin wanda ya sada mu da ku Amur Murtala Ibrahim, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa muni lafiya.